Kuma a dalili mafi alkhairin dalili shine dalilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda walillahi alhamdu wannan haɗuwa na tabbata idan na ce babu haɗuwa irinta a ban ƙasa sai dai wata wadda ta zama kamarta. Wato idan na ce kamarta ina nufin wannan haɗuwar ta maulidi. In aka ce ka kawo wani taro wanda ya kai shi alkhairi a duniya duka, to sai dai in maulidin zaka kawo, amma in ba shi to ba wani taro da zaka wanda ya kai wannan. Domin ai komai yana yin daraja ne ta dalilin sababin da ya samar da wannan abin. Abin da ya haɗa wannan taron shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kowane taro zaka ce akwai dalilin da ya sa aka yi shi. To wannan dalilin guda ɗaya ne tak, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda Shehu Mushe radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ba'iz Ibrahima li shauqi wahidin falasta usannihi wa lam aku ajma'u wa huwa al-Mustafa. Wannan sababin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya haɗa taron. Ashe duk wani taro wanda ba irin wannan sababin ne ya haɗa shi to ba kamar shi. Sai Allah ya sanya mu ne ma'abota wannan taron. Ashe in aka ce maka duk mahalarta wani taro a ban ƙasa babu kamar mu, magana ta tabbata haka ne. To me yasa muka zama haka? Gwanintar mu ce ko zaɓi daga Allah? Zaɓi daga Allah. Ashe sai mu ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala domin ya ƙara mana bisa alƙawarin shi, wa ista'azana rabbukum wala in shakartum la azidannakum, la in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lashadid. Mun godewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Maulana da ya gama muhadara yanzu ya yi maganganu da yawa, wanda a ciki akwai wani abu da yi magana wanda nake so zan ɗan yi ta'aliki a kan shi, shine faɗar Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, fa hal absarat aynaka ahla ma'ishatan min al-abdi. Shehu Ibrahim ce kai idanuwanka guda biyu duk gane-ganen da suke maka sun taɓa ganin wani mutum wanda rayuwar shi gaba ɗaya daɗi ne ba kunci a ciki, rayuwar shi gaba ɗaya daɗi ne ba wahala a ciki, min al'abdi, wanda ya kai kamar wannan bawan Ibrahimu, ka taɓa gani? Ya jira a samu ansa. Ansar ita ce wallahi ba mu taɓa gani ba. Sai ce to ka san me sirrin? Sirrin guda ɗaya ne, rayuwar Ibrahimu kaula dukkan ta fa alhamdulillah. Duk rayuwar godiyar Allah ne a ciki. To me ya kai aka iso nan? Kuma tun da Shehu radiyallahu anhu ya zama na rayuwar shi ita ce ahala ma'isha, ya kamata mu mabiyan Shehu mu ma mu samu kanmu a matsayin ahala ma'isha a cikin zamanin da muke rayuwa. Ya zamana duk inda ka ga ɗan faira, duk inda ka ga ɗan faira, to ko maƙiyi ne zai shaida wannan dai yana cikin wani jin daɗin da babu kamar shi a unguwarsu. Mu zama haka. To taya muka zama, taya Shehu radiyallahu anhu ya sauwaƙe hanyar? Shin ya faɗa mana haka kaɗai, bai faɗa mana dalili ba? Farko ne da ya ce fa walhamdulillahi, ai sirrin gaba ɗaya shine rayuwar dukkaninta godiyar Allah ce, godiyar Allah ce. To tun da ya zama haka, sai mu koma baiti biyu kafin nan. Ya haska mana wani abu, ya haska mana wani abu akan me ya sanya ya zama haka. Ya ce rayuwar da ta zama, amma kafin nan mu koma baya kafin cikin wannan diwanin na Sairul Qalbi ya faɗi wani baiti. Shehu radiyallahu anhu ke cewa wa azkuru baitan ila qabli fa innahu maqali wa hali halata dhiqi wa dhanki idza kanat al aqdaru min maliki al mulki fasiyanu indi ma yasurru wa ma yubki. Anan akwai wata adala ta bahasi, adala ta naƙili, wadda Shehu radiyallahu anhu in kana bibiyan karatuttukan shi da rubuce-rubucen shi zaka ga irin wannan adalcin a cikin diwani da cikin wasu rubuce-rubuce kamar Ruhul Adab da sauransu. Zaka iske Shehu radiyallahu anhu yana nakalto zancen wani wanda ya gabata, amma duk lokacin da zai yi nakali, in dai zancen nan ba nashi ba ne, sai ya faɗa maka ba zance na ba ne, amma zan yi quotation da wannan zancen saboda mun yi ittifaki da mai maganar a wannan gabar. Shi ya sanya a nan ya fara mana da cewa wa azkuru baitan, zan ambaci wani baiti wanda kila kabli kafin ni an riga an faɗe shi, sai dai wa innahu maqali wa hali. Wannan baitin ko da mai shi bai faɗa ba, ni ma da na tashi faɗa zaka iske irin haka zan faɗa. Shine maƙali, shine zance na, kuma wa hali shine halina. Wannan zancen nawa da halina fi halatin dhiqi wa dhanki, duk lokacin da na shiga wani kunci da wahalar rayuwa. Menene wannan baitin? Sai kawo baitin mai faɗin kita idza kanat al-aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yasurru wa ma yubki. Duk wata kaddara in dai daga Allah Tabaraka wa ta'ala, shine mai kaddarawa, shi ya kaddara mu ita, sai ce to a wurina ma yasurru, abin da za a samu a yi murna, a yi farin ciki, a ji daɗi, a yi dariya in ya zo. Wata rana kuma wa ma yubki, da abin da idan aka gan shi za a yi kuka, dukkaninsu siyanu indi, ɗaya ne a wurina. Tunda mu kula da wannan nukar yan faiza, Shehu radiyallahu anhu sirri na farko da yake so ya maida mu akan shi, wanda zaka zama sai ka haƙƙaƙa wannan ka zama a halama Aisha, shine yarda da kaddara. A nan Shehu ya ɗauko mu daga martaba ta Islam ya kawo mu martaba ta al'iman, wanda daman daga cikin rukunai na imani akwai an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, khairihi wa sharrihi. Dan haka sai Shehu ce ka haƙƙaƙa wannan a cikin zancenka da halinka. Duk abin da ya zo sunan shi kaddara, ka san cewa Allah shine mai kaddara komai. Wata rana Allah zai kaddara maka abin da zaka ji daɗi. Iza ra'aita mazharal jamali la taqa warda mazharal jalali. Wata rana zaka ga jamala, wata rana zaka ga jamala. A matsayinka na ɗan faira, abin da nake so kai ma ka faɗa ka ce siyanu inni ma yasu mai abin da zai sa farin ciki da abin da zai sa kuka, ba dai Allah ne kaddara ba, ka ansa. Wato ka zama bawa, muradi muradul haqqi wal abdu kalkalam. Sho ce muradi na, ni ban da muradi, dama al muridu la yuridu. To ban da muradi, muradi na shine muradin hadaran kawai. In an ga wani abu tare da ni, wal abdu kalkalam, shi bawa kaman alkalami ne. Duk abin da ka gani akan takarda alkalami ya zana, ba nufin shi ba ne, nufin mai rubutun ne. Ba saƙon shi ba ne, saƙon mai rubutun ne. Ba irada shi ba ne, irada mai rubutun ne. Dan haka kai bawa ka kalli kanka a matsayin alkalami, abin da marubucin ya rubuta da kai shi zaka yi. Wannan shine abin da ake so. Mataki na farko kafin ka zama cikakken ɗan faizan da ya koyi da Shehu cikin ahala ma'isha, sai ka zama ka yarda da kaddara, ka sallama wa hadara, kai ka zama wal abdu kalkalam. To idan kai ta hakikin wannan kuma yan uwana mun san ba zai iya yiwuwa ba sai lokacin da ka je ka samu shehannanka a zawiya, kai kyakkyawar mu'amala da su, suka baka askaru tarbiyyati, suka wassalar da kai. A lokacin ne za ka iya haƙaƙa wannan ba da takallufi ba. Amma duk lokacin da baka zama arifi ba, kana kallon ababe daga wurare daban-daban, to ba za ka iya haƙaƙa wannan ba. Ko da ka faɗa a harshe, zuciyar ba za ta iya baka haɗin gwiwa ba, za ka sha wahala ne. Amma lokacin da ka isa inda ake son ka isa, ko in ce ka fara hawa hanya, to za ka iya haƙaƙa wannan. To sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu a nan inda yake faɗan fa hal absarat aynaka ahla ma'ishati min al-abdi fa walhamdulillahi kulluhu, ko ma baiti biyu kafin nan sai yake ce mana ma'i dhikru maulana jalili jalaluhu, tare da ni ko yaushe zaka iske ina riƙe da alqur'ani.
Wannan zikiru Maulana Jalil Jalalu yana nufin Alqur'ani ma'i. Ko yaushe zikiru Maulana Jalil Jalaluhu zaka iya ɗaukan shi mubtada ne, kabar ɗin shi ma'i. Littafin nan na Allah, menene kabar ɗin? Ma'i, yana tare da ni ko yaushe. Wanda wannan littafin na Allah mina sadiqil masduqi, daga Allah, daga as-sadiqil masduq Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana naqluhu, naqalto mana wannan littafin na Allah daga Allah, to manzo Allah ne nakalto shi. Wannan manzo Allah shine as-sadiqil masduq, kamar yadda sayyidina Abdullahi bin Mas'ud ne yana zato ya faɗe shi, yace akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shine as-sadiq, mai gaskiya, kuma al-masduq, abin gaskatawa. Ana gaskata manzo Allah har a matsayin dole. Ko da mutum bai yadda da Annabi Muhammadu, amma in manzo Allah faɗi magana, ko zai ce bari mu bincika a irin ilimin mu, ƙarshe abin da zai bayyana, abin nan da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. Ko da shi mai faɗan bai yadda da manzo Allah ba, amma ba a taɓa samowa manzo Allah ya faɗi wani abu da aka ɗora shi aka gano kuskure a ciki ba. Shi yasa ya zama al-masduq sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan alqur'ani wanda daga manzan Allah ya samo mana shi daga Allah shi ne tare da ni. Ya ce biyau miya atluhu, wuni na gaba ɗaya atluhu, ina karanta alqur'ani, bi jaharin wa khufiyatin, a fili da a ɓoye, dawaman dawaman tutur. Ya ce wa mislal yaumi fi zaka lailu. Sai ce da na gaya maka biyau miya atluhu, ina ta karanta alqur'ani tsawon wuni na a fili da a ɓoye, kar ka tambaya da daddaren kuma ya ake yi. Sai ce wa lailuhu, daren wannan bawan Ibrahimu, mislal yaumi, kaman dai yadda yake a wunin shi haka zaka same shi a dare, fi zaka wajen karanta alqur'ani. Sai ce to wannan lizamtar da na yi wa alqur'ani, lizamtar da na yi wa littafin Allah shine sirrin da ya sanya rayuwata ta zama a halama ishati. Kai ka taɓa ganin a halama ishati min al'abdi? Me yasa nake so in yi tarkizi akan ta'aliqin wannan? Saboda ni mamaki nake ranar da za a zo a ce wai akwai wata jama'a masu riko da kitabu wa sunna ba jama'an Shehu Ibrahim ba. Mamaki nake. Duk duniya baka ga wani mutum wanda ya riƙe alƙur'ani a karatu, ya riƙe alƙur'ani a aiki, ya riƙe alƙur'ani a karantarwa kamar Shehu radiyallahu anhu ba, ba taɓa yi ba. Mutumin da alamar ruwan sama ne? Maulana, an fara ruwa. Eh, a ci gaba? To, Shehu radiyallahu anhu lizamtar da yawa alƙur'ani, ba a taɓa ganin wani mutumin da ya mai da alƙur'ani kamar ruwan shan shi ba, dare da rana. Waɗanda suka zauna da Shehu radiyallahu anhu sun tabbatar mana cewa Shehu radiyallahu anhu duk satin Allah yana saukan alƙur'ani sau biyu. Subu ɗin nan da ake samun gwanayen alƙur'ani suna riƙewa a sati sai sun yi subu, shi Shehu sau biyu yake yi. Bi yaumiya atluhu bi jaharin wa khufiyatin dawaman wa mithlul yawmi fi zaka lailuhu. Yadda nake yin subu'u da taƙara na alƙur'ani a wuni na, haka nake yin irin shi tilawa da daddare a dare na. Rikon Shehu radiyallahu anhu da alƙur'ani kuma ba zai zama da'awa ba, ba zai zama abin da za a yi jayayya akan shi ba idan ka kalli abin da Shehu radiyallahu anhu ya faɗa cewa Allah yadda kake keɓantar kowane waliyi zaɓaɓɓe naka da karamomi, ni a matsayina in har za ka bani karamar da zan ɗaga baki in roƙa, ni ɗaya nake roƙo. Faltaj alan hifza kitabikal karim karamati. Allah ka sanya karamata, ai faltaj alan karamati hifza kitabikal karim karamati, Maf'uli ne, al-maf'ul al-awwal. Dan wannan fi'ilin na ij'al yana ta'addi zuwa ga maf'ulai ne. Al-maf'ul al-awwal ay ij'al karamati, maf'uli ne mansubi amma bil fataha al-muqaddara mana min zuhuri ishgal al-mahalli bi harkatin munasaba ko faltaj'al karamati, Allah ka sanya karamata ta zama hifza kitabikal karim, haddace wannan littafin naka mai girma. Ni bayan wannan ban daga hannu Allah na roƙe ko ta karama ba. Kuma wannan ya zo ba karama ta wucin gadi ba, wanda in aka yi ta ta wani ɗan lokaci ne za ta wuce, ya zama ila liqa'ikal azim ya rabbi. Daga nan har zuwa tashin alkiyama, tun da na zo a sauƙaƙe magana haddan alƙur'ani. Dan Allah dan annabi ka tsaya ka tambayi kanka kafin bayyana fayar Shehu radiyallahu anhu, ka tambayi dattawan gardawa ya ake kafin a haɗa tilawa, shekara nawa ake yi, an je tsangayar gwaniwa ne, an je tsangayar alaramawa ne, duk abin da ake so a samu a haɗa alƙur'ani. Har ta kai ana ganin al'ada ce ma ko ban ce mustahili ne mutum ya zauna a garin ya haddace alƙur'ani. Duk inda kaga wani alaramma alƙur'ani a wancan zamun nan, wallahi dole ya bar gidan shi ya je wata tsangaya sannan ya samu ya haddace alƙur'ani. Ka san dalili? Mai zamanin ne bai zo ba ya roƙi Allah. Shehu Radiyallahu da ya zo ce kwantar alal hifza kitabikal karim karamati, sai ya zamana yanzu yaro yana gidan mahaifin shi kawai da safe sai ya ci ya koshi zai je samu awa 2 ko awa 3 a makaranta ya dawo gida, ya sake cin na rana ya koma ya sake awa 2 ko awa 3 ya dawo gida ya kwana. Ka bashi shekara 5, 4, 3. Kai kwanan nan muke magana da Sayyidi Anwar dan Maulana Khalifa Sheikh Isaac Rabiu, yake ban labarin makarantar da suke da ita ta Hafizul Qur'an a nan gidan Khalifa Isaac Rabiu. Yace duk yaran da suke ɗauka a wannan makarantar suna haddace Alqur'ani cikin wata.